Malam Aminu Daurawa. Gaskiya na farko dai, Malam Aminu Daurawa, mun yi mamakin waɗannan jawabai naka. Gaskiya ba mu tunanin zaka faɗi waɗannan maganganu ba ko kaɗan. Gara mu gaya ma gaskiya, wallahi fi sabilillah, saboda magana ce ta addini, wallahi ba za mu iya ɓoye ma ba, kuma ba za mu iya wani nau'i na munafurci cikin addini ba. Magana ce ta gaskiya. Gaskiya mun yi mamakin wannan maganganu naka, amma babu laifi tunda ka faɗa mu ma ga amsa.
Kiran kama Ahlus sunna, mafi mu da muke kiran kama Ahlus sunna, mafi yawa ba ma wa manzon Allah kasidu na yabo. Kuma akwai masu basira a cikin mu, akwai masu
Malam Aminu Daurawa ya ce mu da muke kiran kanmu Ahlus sunna, mafi yawa ba ma kasidu na yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam Aminu Daurawa ya ce kuma akwai masu basira a cikin mu. Akwai masu basira a cikin mu. Wato Malamin Daurawa yana zaburar da Ahlus sunna su shiga babi na waƙa da yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To Malamin Daurawa, ina ka samo wannan? A ina ka samo zaburar da Ahlus sunna shiga fagen baituka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? A ina ka samo wannan addini? A ina ka samo wannan cikin addini? A wannan littafi aka rubuta falalar yin baituka ga manzan Allah ko zaburar da musulmi su baituka na yabo ga manzan Allah? Ayyaban manzan Allah ya wuce, akramakallahu Malaminu Daurawa. Ayyaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce ka, ya wuce kowa, ya fi ƙarfin kowa. Yaban manzan Allah sai ubangijinsa, ubangijin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaban manzan Allah sai Allah. Shi yasa babu abin da ya rage.